Kalam da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara duk a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa na wannan rana ta Juma'a. Yau muna 13 ga watan Rajab, hijirar fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu dangane da ziyarar gani da ido da ministan gine-gine Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu ya gudanar a ranar yau nan domin wani ganin wa'insu muhimman kayan aiki da za su taimaka ma ofishinsa na gudanar da aiki na gari, musamman ma na ci gaba da gyara hanyoyi a faɗin wannan ƙasa domin sada zumunta zuwa ga 'yan uwa da amuna arziki a faɗin wannan ƙasa. Hajiya Zulaha Gambo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Sabuwar shekara, sabon numfashi, sabuwar tahiya a Nijar a kowane fanni, a fannin gine-gine, sabbin kayayyakin aiki na manyan injina irin su dankaro da makamantansu ne ministan gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya karɓa a yau, wanda suka zamo shaida. Wannan ziyara ta minista ta zo ne bayan kawo kayayyaki kashi na ɗaya da na biyu daga cikin jerin kayayyaki da za a kawo nan gaba har sau biyar. A yayin da yake karɓar waɗannan kayayyaki, minista ya yi yabo kan yadda ya ga waɗannan kayayyakin na zamani masu inganci da za su taimaka ma ofishinsa na tahiyar da aikin yadda ya kamata. Ta haka ne ma minista ya jinjina ma gwamnati da firaminista akan yadda suke ƙoƙari na ganin wannan sabon tsari na farfaɗo da Nijar sabuwa ya tahi yadda ya kamata. A ƙarshe, minista ya yi amfani da wannan dama domin tattaunawa sosai tare da kusoshin ma'aikatan don samun cikakken bayanai kan yadda suke tahiyar da aikin nasu, kuma ya ƙara amfani da wannan dama inda ya ziyarci sashen da ke kula da kayayyakin manyan injina. Da fata waɗannan kayayyakin za a yi amfani da su wajen gyara hanyoyi, saboda hanya da ita ake yin zumunci, kuma yana ɗaya daga cikin manyan gurin da magabatan ƙasar nan suka sa a gaba domin shimfiɗa dogayen hanyoyi masu kyau, musamman maganin hanyoyin da shugaban ƙasa ya yi da kanshi a kwanakin baya.
Gidauniyar FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma waɗanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, musamman ma kira na baya bayanan da ya yi a ranar 4 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata a birnin Tilaberi. A ranar yau innan shugabannin gidauniyar FSSP sun jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin al'umma. Ga abin da suka bayyana gaban manema labarai.
Da sunan muna Guerrier de la Patrie, mun karɓi kiran da shugaban kasa Abdulrahman Tchiani ya muna, muka gudunmuwar musu durkin kasa. Mun taba zuwa ba yau ba, mun zo kuma mun kawo jika 200 gudunmuwar mu. Muna ma duk Nijeriyan barka da sabuwar shekara. Allah zamna shi mu lahiya, amin.
Ni ne premier rapporteur na noyau de sensibilisation et d'information wajen harkar Fonds de Solidarité, wato gudunmuwar ceton ƙasa. Na zo ne nan ne mai wajen wani aiki wanda ya shahi ƙungiyarmu ta Association de Parents d'Élèves et Étudiants. Na ga ya kamata, tunda ina cikin wannan circuit, ina cikin wannan ƙoƙarin waye kai wajen ba da gudunmuwa ga asusun ƙasa, na ce bari in biyo in zo in ga abokan aikinmu wadda ke nan ne, in samu in ƙara ba da gudunmuwa ta, kuma mu samu mu tattauna mu gani waɗanne sa'u za mu samu don mu ƙare waye ma mutane kai, an tuka su gane abin da ake nuhi, kuma mu ba su labarin abin da ake yi da wannan Fonds de Solidarité. Insha Allahu za mu tattauna tare da su. In Allah ya kai muku mu je Maraɗi mu kama aikin nan ya gadan gadan. Wannan gudunmawa da na ba da ƙari ne, jika 5 ce kadai. Ubangiji Allah shi ba mu ikon kuma mu ƙara tallafawa.
Idan mun a jihar Damagaram, inda ofishin ministan kasuwanci na fuskar jihar Damagaram ya karɓi wasu kayayyaki na abinci da ma na amfani zuwa ga al'umma, zuwa ga hannu wasu daga cikin 'yan kasuwa, kuma kayayyakin ya ƙone su ne biyo bayan wato Lokacin da yake mata a yi amfani da wannan kayayyakin sun kawo ƙarshen su. Wannan na daga cikin tsarin taimaka ma al'umma, musamman kan sha'anin lahiyar jikinsu. Wannan kudar da an yi shi ne gaban gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani. Hadiza Yakuba da Muhammad Usman na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan wani bincike da ma'aikatar da ke kula da kasuwanci da masana'antu ta yi na shiga cikin lunguna da sako na jihar Damagaram na kwashe lahirin dukkan wasu kayayyaki da jama'a ke amfani da su yau da kullum. Alhali ko wa'innan kayayyaki wasu adadinsu ya huce, wasu ko sun lalace kwata-kwata. Wanda ya ba da damar ga wannan ma'aikata a wannan shekara ta 2025 shirya sabga ta toye dukkan illahirin waɗannan kayayyaki da aka kama a cikin shaguna daban-daban na wannan jihar ta Damagaram. Gwamnan jihar Damagaram, Kanan Masallaci Muhammad Sani, da ke shi ne ya jagoranci bikin wato toye waɗannan kayayyakin, ya fara da cewa.
Kaya waɗanda ake sanyawa cikin kantuna wanda lokacinsu ya wuce za su zama cuta ga mutum in ya ci, su ne wannan direction mai kula da harkan kasuwa ta je ta ɗauko. Kayan dai duka cikin wannan shekara ta 2025 aka ɗauke su, kuma kuɗinsu ya kusa kai miliyan 3 na sefa. A cikin kayan nan akwai abinci kamar wani makaroni da sauransu, akwai kayan shahe-shahe, kuma akwai magani na likita wanda dai duka ya kasance lokacinsu ya wuce. Cikin kayan kuma har ibau akwai kaya waɗanda ba a barin su, kaman ya kasance kaman su shisha da wani giya ba a saida ta a nan Niger, kuma akwai taba ita ma wadda bai kamata a saida ta ba a nan Niger tunda ba a bi ta ka'ida ba aka sanyo su. Wannan ya zan kaman cuta ma dan adam. Ka san da abin da ka kawo yana da lokaci, lokacin ya wuce kuma ka ce dole dole sai ka saida ma mutane, abin ya zama kaman cuta ne. Kuma in ya je rishin lahiya kai baka san abin da ake ba, mutum ya je ya sayi abin jika 3 zai je likita a ce sai ya biya jika 50 ko jika 100 saboda ya samu lahiyar shi, haka ko bata yi ba. Kuma kaman wa'ancan harkan wani giya da menene wanda ba su bi ta ka'ida ba, abu ne wanda suna sa ma yara hauka da menene in mutum ya sha, saboda babu wanda ya diba ya gani kaman menene abin harkan alkwala a cikin su.
Daga nashi waje, Aminu Zabai, darakta na jiha na ma'aikatar da ke kula da kasuwanci da masana'antu, ya yi amfani da wannan dama don yi ma al'umma huɗuba, musamman ma 'yan kasuwa, na su yi hattara game da wannan mugun hali nasu wanda zai kawo cikas ga rayuwar ɗan adam. Mu bayyana muku da cewa a gurin wannan sabgar an samu kasancewar wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram, wato Alhaji Isuhu Mamman, da wakili na mai martaba Sultan na Damagaram, da kuma wato wakilai na jami'an tsaro daban-daban.
Har yanzu dai a jihar Damagaram, inda dangance da gangamin da shugaban kasa ya kaddamar da wayar da kan al'umma kan muhimmancin zaman lahiya da haɗin kan 'yan ƙasa. Wasu daga cikin al'umma na birnin Damagaram na ci gaba da gudanar da tarurruka na kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma. An shirya wani babban taro na gangami tare da tattaunawa na duba hanyoyin magance matsalar da al'umma ke fuskanta, musamman a cikin tunaninsu na yadda al'umma za su ba da haɗin kai domin samar da zaman lahiya da tsaro da kariyar wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Kasu Mutari da Lawali Usaini, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Al'umma ne tubarkalla, maza da mata, yara da manya, suka kasance masu ɗimbin yawa a ɗakin shawara na majalisar jiha a nan cikin wato birnin Damagaram domin halartar wannan gagarumin biki. Wannan gagarumin biki na farko na ƙaddamar da ita wato ayyukan wannan ƙungiya LUPNE Ci Gaba, wato a taƙaice haɗaɗɗiyar ƙungiya ta horar hula wadda ke da gurin ganin an ƙarfafa dukkan waɗansu al'amura na haɗin kai, ci gaba mai ɗorewa da kuma fahimtar juna tsakankanin al'ummar ƙasar nan. Haka wannan ƙungiya ta farar hula ke shaƙe da zuciyar ganin an ƙarfafa haɗin kai tsakankanin al'umma. Akan haka wannan babban zaman taro na farko an tattauna sosai bisa kan ƙara wayar da kan jama'a game da zancen mahimmancin kwanciyar hankali, tsaro da cuɗayya tsakankanin al'umma. Shugaban haɗaɗɗiyar ita wannan ƙungiya ta farar hula, wato Mohamed Alai Sule, wanda ake kira da suna Ɗan Feti, bugo da ƙari mashawarci na shugaban ƙasa, ya yi unhwani da wannan dama domin bayyana ma jama'a manuwar ita tafiyar wannan ƙungiya ta farar hula da irin ayyukan da ta saka a sahun gaba, musamman ma duba dukkan hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo gudunmuwa ga irin ayyukan da hukumomi na ƙasar nan tamu suke a sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani, da irin goyon bayan da ya kamata a kawo A huskar gidauniyar nan ta ƙasa ga baki ɗaya da kuma dukkan kunnuwa da idanuwa da ya kamata mu buɗe mu zura ido sosai da sosai don inganta sha'anin tsaro kusan dukkan jami'an tsaronmu a cikin faɗin ƙasar nan. Haka wannan ƙungiya take shaƙe da gurin ganin ƙarfafa zancen wato addu'a da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da kuma tafiyar da alƙunutu da tafiyar da karatun Alƙur'ani mai girma domin ƙasar nan tamu ta kwana lafiya tashi lafiya. Haka waɗannan yankuna gabaki ɗaya na Sahel, Mali da kuma Burkina Faso. Mu saurare shi.
Mun zo mu kama ma ƙasarmu kamar a yadda shugaban ƙasa yake faɗi, mu ne za mu ma kanmu. Kenan ya kamata mu diba tunda Allah ya ba mu rai ya ba mu lahiya ga yanzu, abin da za mu ma kanmu kashedi, mu kiyaye tara dukiya. Ba a ce kaka tara ba, amma ka san yanda za a yi ka sarrafa dukiyarka cikin rayuwarka, yanda za a yi ka taimaka ma 'yan uwa da amunan arziki. Wai abin ba muna yin shi ba ne dan gadara. Shi duk abin da za a yi ka kalli Allah a cikin shi, wannan shine zai iya mana amfani.
Daga bisani sai da babban magatakarda na ita wannan ƙungiya ta farar hula, wato Haji Ibrahim, ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara kawo gudunmuwa ga sauran jama'a bisa kan ɗaya bayan ɗaya manuwar tafiyar ita wannan ƙungiya ta farar hula da kuma irin ayyukan da za ta zartar insha Allahu da kuma irin goyon bayan da ake buƙatar al'umma gabaki ɗaya su kawo don a tafi tare kuma a tsira tare. Bayan haka mu sanar da ku cewar tubarkalla an samu kasancewar malamai magada annabawa, shak-shak da alƙalai zuwa wakilai na matasa da na ɗiya mata waɗanda suka ma wannan ɗakin shawara ca domin kawo tasu gudunmuwa zuwa ga tafiyar da ayyukan dukkan wannan ƙungiya ta horar hula cikin salim alim da fahimtar juna.
Nan gaba a cikin shirin muna tahe da tattaunawa ta musamman da mai martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali, wanda ya yi fashin baki tare da wayar da kan al'umma kan wato buƙatar ta shugaban ƙasa da ya isar da ita a zauren majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta, wato CCR, buƙatar da ke da nuhin ganin cewa an kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma kan muhimmancin tsaron ƙasa, cewa da Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie. A cikin shirinmu da fatan za ku kasance tare da mu domin jin mahimmancin dalla-dalla kan ita wannan wato buƙatar. Amma kafin nan bari mu je birnin Adar, wato jihar Tawa, inda bayan cin takobi na shekarar 2025 kokowar gargajiya da ta gudana a birnin Adar da take a matsayin karo na 46, Nura Hassan ya gudanar da zagaye na musamman a birnin Adar, musamman ma a wurare daban-daban, domin bayyana wannan tukuncin da ya samu zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Abokan aikinmu na birnin Adar, Abdulrahman Isaka da Muhammadu Agumur, na ɗauke ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Lalle haka ne, bayan an kammale shagulgulan babbar kwamɓalar wasannin kokowar gargajiya karo na 46 da an kai a nan Tawa Lele birnin Adar, rana mai cikakken tarihi, Allah ya ba jihar Tawa nasara samun sarkin 'yan kokowa Nura Hassan da ɗan Galadima Zakiru Zakari da kofi na yawan kayi. A lokacin da yake miƙa ma gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa wannan takobin, farin ciki da murna bai da misaltuwa. Lalle ɗauko tun daga wajen abin da ya shahi garuruwan Tawa, Bagga, Ba da Gishir, Gidan Iddar, Tsarnawa har Birnin Konni, Illela, al'umma sun hito da fifi kwansu da kwalkwata suna nuna farin ciki, taɓi, kuma an tarbi sarkin 'yan kokowa da kyau. Ga ma jawabin mai martaba sarkin Konni Sardauna Salihu lokacin da ke nuna farin cikin shi da godiya kam haka.
Allah mun gode ma, jama'a ta Konni mun gode muku. Nura Hassan, muna yi ma godiya da suna al'umma da kai sanadi ga duka tarihin kokowa ta takobi sai bana Allah ya kawo shi Konni. Allah ya saka da alheri. Muna kira ga jami'ai, Préfet Ilela musamman, kai da ka jagoranci wannan abu, da Préfet Konni da sauran magabata da sun ka zo wannan abu. A kiyaye daga bana abin da mun ka ga wasu na son su shibka kar shi ƙara faruwa. Domin suna an ce kokowa an yi ta saboda zaman lahiya da haɗa kan 'yan Nijar. Haɗa kan 'yan Nijar, ba ma 'yan jiha ba. To ku kiyaye magabata, Waɗanda ka son su kawo zamne tsaye cikin wagga tahiya, ku hidda su daga tsarin kokowa.
Mu bayyana muku a ƙarshe da cewa dai wannan rangadin na sabon sarkin 'yan kokowa da na shekarar bana, Nura Hassan, magabata na jihar Tawa gabaki ɗansu, ɗauko tun daga gwamnan jihar Tawa, Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa, da kuma AD shugaban da'irar birnin Tawa, Sahabi Musa, sun yi kira ga al'umma da cewa yanzu na kokowa take, za su kawo ƙoƙarinsu a magance duk waɗansu kurakurai masu hana ma ruwa gudu cikin harkar kokowar gargajiya. Martabobin kokowa na jihar Tawa da an kasan su da su dawo, saboda sun nuna da cewa yanzu jihar Tawa muna da takubba wajen guda 11 da kuma ɗan galadima guda 13 da kuma lambobi daban-daban. A ƙarshe dai sun yi godiya kuma hallo ga al'umma da sun ka kawo goyon bayan su an kai wannan kokowa lami lahiya an ka ƙare lahiya.
Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne 'yan majalisar mashawarta suka gudanar da wani zama na musamman, cewa da session extraordinaire, bisa umarnin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya isar musu da wata buƙatar sa da yake son 'yan majalisar su tattauna tare da yin nazari akan wannan buƙatar. Buƙatar ita ce mobilisation générale pour la défense de la patrie, wato diba hanyoyin wayar da kan al'umma kan tsaron ƙasa da ya zamo tilas zuwa ga dukkanin wani ɗan ƙasa da ya ba da gudunmuwa wajen ganin cewa an kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar, biyo bayan wasu makiya na gida da ma na waje da ke da nuhin ganin cewa sun tayar da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ba shakka wannan buƙatar dai idan 'yan majalisar suka yi nazari za su kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma. Akan haka ne a ranar yau ina abokan aikin mu, musamman ma editan mu na sashen harsukan mu na gida, Alhaji Abakar Bizo, ya gudanar da wata tattaunawa ta musamman da shugaban wato kwamitin sulhu da wanzar da zaman lahiya a majalisar tuntuɓar juna, cewa da mai martaba sarkin musulmi na Junju, Honorable Bashir Haruna Hambali, wanda ya yi ƙarin bayani tare da fayyace dalla-dalla kan yadda wannan buƙatar ta shugaban ƙasa take, tare da 'yan ƙasa kowanne ya saurari wannan wato jawabin da idon basira domin ya amfane mu, ya amfani ƙasar mu, ya amfani al'ummar mu. Da wannan tattaunawar zani barin ku a madadin ilahirin abokan aiki wanda suka dafa ni gabatar da wannan shirin, musamman ma Gero Usman da ya sada ni da ku. Fatuma Gero Bida ta haɗa wa'annan hotunan, ni kuma ni shirya ni gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu, nake fatan Allah mai kowa mai komai ya sake salam da alherinsa daga nan Télé Sahel. Asuba ta gari. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da dai saduwa da ku a daidai wannan lokaci, inda a yau ɗin nan muke da babban bako, shine mai martaba sarkin musulmin Junju, Muhammadu Bashir Haruna Hambali, wanda da shi yau ɗin nan za mu tattaunawa akan ƙudurin dokar nan da aka ɗauka a taron majalisar ministoci na makon da ya gabata dangance da shirin ko ta kwana da ya kamata al'ummar Nijar gabaki ɗaya na gabar da yamma, kudu da arewa su kasance a ciki, dangance da yanayin da muke ciki na gurɓacewar al'amarin tsaro da kuma wato zamba cikin aminci da zagon ƙasa da ake yi wa ƙasar mu Nijar. Menene ake nuhi da dokar kasancewa cikin shirin ko ta ɓaci? Wa ta shafa? Ya za mu yi mu kawo tamu gudunmuwa a cikin wannan wato tsari da aka bullo da shi? Akan waɗannan maganganu ne za mu tattaunawa da mai martaba sarkin Junju a cikin wannan ɗan takaitaccen lokaci da Allah maɗaukakin sarki ya bamu. Mai martaba, assalamu alaikum.
Barka, Alhaji Bizo.
Madalla, kamar yadda kuka sani, 'yan Nijar da duka dai kowa ya ji, a taron majalisar ministoci wancan da ya gabata na makon da ya wuce, a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, an ɗauki wani wato ƙuduri na doka na cewa an girka wata doka ta kasancewa cikin shirin ko ta kwana ga al'ummar Nijar kakab baki ɗaya saboda yanayin da ake ciki. Wai menene dalilin da yasa aka ɗau wannan dokar, sannan kuma menene ma'anarta?
Muna godiya ga RTN da ita da ma'aikatanta da ƙoƙarin da kuke nan kuna yi, kuna waye ma talakawa al'ummar Nijar kai don su san cikin halin da ake. Kuma muna gode ma gwamnati da ƙoƙarin da take yi don duk abin da ake ciki suna sanar da talakawansu don su san cikin abin da ake. Abin da ya haddasa wannan ɗaukar mataki da an ka ɗauka, ba wa da ɗaukan za a ɗauki wannan dokan tunda aika ta assembly, za su president zai abun ganta insha Allah. Mutane su sani, in suna zuwa kasuwa lahiya, suna kwana gidajensu lahiya, suna zuwa ma'aikata lahiya, suna balaguro lahiya, akwai waɗanda su kuma sun hana mu idanunsu kwana. Akwai sojoji a can cikin daji, cikin ƙura, cikin rana, cikin zahi, cikin damana, Da ko ina na yankin dajin Nijar, cikin ramu da duwatsu. Waɗansu sai su yi kwanaki ba zancen wanka ba ne, ɗan abin da an ka ci ana nana tsarewa, saura su rasa rayukansu, saboda in kaga ka kwanta lahiya, wani ya sadakar da rayuwar shi ne an kashe shi. To yanzu mun kai salo, sai mu yi kanmu hankali, mu yi kanmu karatun ta natsu. Mi ya faru kwanan nan Benin? Mi ya faru kwanan nan Najeriya? Mi ake nuhi da abubuwan da ke ga faruwa? To ƙasanmu tana da wurin iyaka bakwai. Mai babbar iyakarta mai nisa ita ce daga Difa zuwa Gaya, duk iyakan da Nijeriya ne. To sai ya kasance maƙiyanmu sun yi mu yawa, akwai na gida, akwai na waje. Na wajen sun kulla na gida don su cuci ƙasar tasu. To duk abin da ake ɗoka, mutum sai ya ɗoka ya yi aiki da hankalin shi. Mai musulunci ya ce? Musulunci, ka kare mutuncin gidanka, ka kare mutuncin anguwarka, ka kare mutuncin ƙasarku, saboda kai ƙasarku ita ce kai, mutuncinka shine ƙasa. To an ka ce to duk wanda ya kama hari ya ƙashi, kai baka nemi faɗa ba, shi ya nemo ka, to ya zama jihadi. Kenan shi yasa ake kiran mutane sake-sake da labarun da akwai da munahuce-munacen da niyoyin da aka gare su na su wace ƙasar ga ta koma kamar yadda ka ga Rwanda, yadda ka ga Congo, yadda ka ga Sudan, yadda ka ga sun ka wace ƙasar Libya Da Syria.
da Syria.
To waɗanga mutanen su in ne suke zakko sun kai waɗansu abubuwa nan kusa-kusa. To shi ne za mu yi kanmu karatun ta natsu da a girshe mu. Shi ne shugaban ƙasa ya ɗauki wannan, Conseil des ministres ya ɗauki wannan ƙudiri da a girshe mu gwamma a ce muna shirye. To shirin da za a shirin yi, mutum guda ake jira buga tambari. Ran da duk shugaban ƙasa buga tambari ya ce to ku shirya fa, an kawo hari, an yaƙe mu, ba mu fata haka ta faru, amma za mu shirya, tunda Bahaushe na cewa rigakafi fa shi ya magani.
Karen sarani ma tun da wuri aka horo ne.
To kaji kuma abin da ake magana bisa kan wanga abu, sarakuna su ne gimshikin wagga tahiya da ake ciki. Zama gimshiki kuma ya ce shi ne, tunda an ce basarake, an ce mai talakawa. Cikin talakawan akwai malamai, akwai masu kuɗi, akwai talaka, akwai manoma, akwai makiyaya, akwai barayi, akwai mara lahiya, babu, akwai mahaukata, duka 'yan iska, wane ne, bokaye, duka jama'a sarki ce. To shi ne kowane sarki ko duk ƙasar ga yadda ta kasance an yi mata zobe, to kowace iyaka akwai wani sarki da ke da iyaka da wata ƙasa. In ka ɗoka Benin, ai akwai sarkin Gaya ko? In ka ɗoka Burkina, ai akwai sarkin Fatalkoli, Tera da Toro da wanga Torodi. In ka ɗoka can Chad, ai akwai sarki Yogo. In ka ɗoka kotan Libi, akwai Jado. To haka nan ne kowace iyaka. To waɗannan sarakuna na Niger su ne duka na Niger ya kamata su ɗarma ɗamarar yaƙi, su waye matalakawan su kai, su mai da abun nasu, saboda duk basarake yana kuri da uban shi da kakan shi. To in kuri ne kakai da uba da kaka, to kai mi kai ma ƙasarka? To wanga kira da ake yi, ana so ne mu bar ma ɗiyanmu da jikokinmu, mu bar ma bayanmu ƙasa
mai mutunci, mai karɓa,
mai mutunci, mai arziki, mai kwanciyar hankali. Shine duk gurin duka.
Yanzu idan muka duba shi wannan kira, idan aka yi shi, dawa dawa ya ta shafa, kuma suwa ya kamata a ce sun hito sun yi tsayin daka saboda?
Me kira na farko da an ka fara da kashi an ce mobilisation générale, ai ba gare mu ya fara ba, Annabi ya fara shi. In ma za a je yaƙi, sai kaga an zo da mata suke da huwa, ai kaga zo ciki, ya zo cikin mobilisation. Makera suke makamai, ai ya zo cikin mobilisation. Dumki, teloli suke dumkin tuwahin da za inda za abun nan kenan. Kamar mobilisation, abun da ake nuhi, gangamin da ake nuhi na in takon wai Allah ya kiyaye, ya ƙara kiyaye, ya tsare mu da ƙasar mu. In ma ta faru ya kasance za a shiga yaƙin, a ce sojoji suna buƙatar bakanike 1000, ai bai kai sai an tai wani wuri an ɗauko ba, muna da su duka. So duka waɗannan kanikawa sai su zo, mota suna sauri sauri tana ɓacewa, ana gyara, a shiga da yaƙi. Masu yin tuwo suna yin tuwo, manoma suna noma abinci gaya yanke, likitoci suna nan suna aikin su na likita. In ma likita dubu nawa ake so, akwai waɗanda za a wawwatsa su na ko ina. Jini ake buƙata, talaka ka tsaya jira, ka ba da jinin naka. An ce ana buƙatar motar ka, ba da. An ce ana buƙatar hilin ka kaza don ai kaza, ba da. An ce ana buƙatar gidanka don ai wani abu, ba da. To abun ba yaro, ba mace, ba namiji, ƙasar ce aka sama gaba. Kuma in Allah ya so ya yarda, Duk abubuwan ga ba za su faru ba.
Insha
Na maƙiyanmu ba za su yi nasara ba, saboda mun ce Allah.
Na'am.
Tunda shi Annabi ya ce ga ku yarda ku rabu. To mu hidda duk wani cece ku ce tsakaninmu, mu yi tsinciya maɗarminki ɗaya, mu tsare ƙasarmu, mu kama Allah ya tsare mana ƙasarmu ba tare da mun yi mu kan munahuci ba.
Amin ya rabbil alamin. Amma duk da haka, mai martaba, Allah baka nasara. Mun sani Nijar akwai mutane masu taurin kai, masu taurin kunne. Duk irin yadda aka bullo da tsari na ceton ƙasa ko kuma ci gaban ƙasa, sai kaga wasu sun koma dabara, suna zamewa, waɗansu ma suna yanke ma waɗansu kuzari. Ko kana da niyya, sai ga wani ya zo da wani zance ya yanke ma kuzari, ya hana ka, wani da minahiccin da sauransu dai ga su. Su ya za a yi a ja hankalinsu a cikin wannan?
Babu zancen lallashi. In an shiga harkar yaƙi, babu zancen lallashi.
Na'am.
Ita wagga doka da ka ga an ɗauke ta tun yanzu, rigakafi ne ake ga ɗauka don ko takon. Amma daga yanzu waɗannan mutanen su yi ma kansu karatun ta natsu su daina, saboda an ɗauko an kawo kayan aiki, an sa jami'ai na ransanyama. Kuma ya kasance duk abubuwan da ke ga faruwa, sarakuna suna gaba da goyon baya 100% Sarakunan Nijar, sai da Allah musu albarka.
Amin.
Sarki shi ke da mai anguwa, shi ke da mai gari, shi ke da liman, shi ke da bokaye, shi ke da malamai, shi ke da abin ga kristoci, duka al'ummar tashi ce. In labari na zakkuwa, komi na hayowa. To wanda an ka kama, ku saurara da kyau ku sha, wanda an ka kama wagga doka, ran da an ka sa mata hannu, wanda an ka kama cikin munahuci na WhatsApp, cikin munahuci na keta, cikin munahuci na zunɗe, cikin munahuci na yanda za a yi ƙasar ga taɓarki, na raba kanun mutane, ko da da wasa ne an kama mutum ya ce wasa, babu zancen kadara ciki.
na raba kanun mutane,
In kunne ya ji, jiki ya tsira. An ɗauki miyagun matakai daga shekara 5 zuwa shekara 10. Mutane kasu yi tsammanin wasa ne, bayan an kai wasa, daga yanzu babu zancen wasa.
Na'am.
Musulunci akwai hukunci har da kisa ga musulunci.
Ƙwarai.
Yau Amerika ta haikuwa zancen droit de l'homme. Cikin shahohin Amerika akwai inda ya mutu ya laihi, halbe shi ake yi.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
China laihi har yau China akwai peine capitale, halbe ake yi.
Shekaran jiya ma Saudiya an ce.
India halbewa ake yi. Saudiya halbewa ake yi. Turki halbewa ake yi. To yanzu wagga tahiya da ake cikinta, cikin halin da ƙasar ga take ciki, duk wani munafuki, duk wani wanda nuna bai son ƙasar ga, za a take shi ne a huce, ba sani ba sabo. Doka ba zancen lallashi ba ne. Ko ka so ƙasar ka girma da arziki, ko ka so ƙasar ka ciya-ciya, ko ka ima bakinka.
Na'am.
Ba za a taɓa yarda ba ana zaune da mutane suna wace, suna raba al'umma, suna wace harkar ƙasar ga. Ba za a taɓa yarda da wannan ba. An yi an ɗan raga baya, amma daga yanzu ko ka so ƙasar ka ne, sai swat kana tare da ƙasar ka, ko ka zama ƙin ƙasar ka.
Ai maka
Hukunci ne an tsara duka, an tsara duka, mutane za su ji shi, an tsara duka.
Na'am.
Kenan zancen ƙasar ana so a bar mutane, ƙasa ce, ba mu fata a shiga yaƙin, mun mai da al'amarinmu ga Allah. To kenan mutane ko su yi tsaye ga roƙon Allah.
Kasancewar an ce an mai da al'amari ga Allah, a nan wurin wace rawa malamai za su taka?
Abin da ya kamata ku sani, malamai ya kamata ku yi da'a ga shugabanninku. Duk wani ƙungiyanci, duk wani aƙidanci, duk wani nuna ni na hiwa ne, a bar wannan. Kai don ga a ce mun ma tsananta mu ko haɗa ma ba su tsakanin mata da miji yanzu. Mu abin da muke so duk 'yan ƙasan su zan guda.
Na'am.
Malamai ku zan guda, sarakuna ku riƙe malamanku, ku riƙe talakawanku, ku yi tsayi-tsayin daka, ku hidda son rai na wani ɗan uwana ne, kuna ganin ɗayan ku ɗan uwanku lalata, ku bayyana shi, a ɗauka mai mataki. Ku kwara hukuncin daga gidajenku. Dole talaka ya san matsayi, ya san abin da ake ciki, amma babu lallashi. Malamai, ina kira ga malamai, ba waɗanda da ke yin TDR ba, ba waɗanda masu association masu zuwa su ce a'a muna da ƙurutar za mu yi, muna buƙatar miliyan 5, ba waɗannan ba. Malaman da a can cikin ƙauyuka zamne, waɗanda daga su daga noma sai kiwo sai kasuwanci, masu almajiran nan dubu wanda kullum harka tsakanin su ne da Allah suke gayi, waɗannan da ke da tsoron Allah he da kowane. Allah Ubangiji ya sa duk addu'o'in da suke makasa ga Allah ya karɓa, saboda suna nan suna ƙoƙarin su, ba a san su ba, ba su ma so a san su. Me ku sarakuna kun san duk inda waɗannan malamai suke, ku tahi ku neme su.
Sosai.
Kowane sarki na Nijar ya san mugun malamin shi, ya san malamin shi na ƙwarai, ya san bokan shi, ya san kristan shi, ya san kowa na shi. Ku nemi al'umma, ku nemi malamanku, ba masu yawo da TDR ba, a ba su kuɗi su ce kunutu za su yi.
Ba masu yawo suna zakkuwa suna ce a ba da kuɗi za su yi roƙon Allah ba, su masu yi don Allah. In an ce mobilisation, an ce ku yi don Allah, ba yi ne za ku yi a biya ku. Yi ne za ku yi don ku kare ƙasar ku, saboda in ƙasar ta samu kwanciyar hankali sannan ake armi. In ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake suna. In ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake kasuwanci. In ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake noma. In ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake kiwo. In ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ake zuwa a bariki a yi aiki. In ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan ma kake samun dama ka tai likita ka ce baka da lahiya. In ƙasa ta samu kwanciyar hankali sannan kake samun dama ka kwanta kusan matarka, ka yi hira da ɗiyanka. Amma duk munafukan ƙasar ga suna riƙe da WhatsApp, daga cikin ɗakin su suke ɗaukan wani abu ko daga cikin biron suke ɗaukan sirrin ƙasa suna saidawa. Ku tai ku yi shi tun an sa ku tai ku yi. Ai jiki magayi, in kunne ya ji, jiki ya tsira.
To Allah ya sa.
Muna roƙo Allah ya sa su gane, ba mu son a kai ga wannan. Muna son duk wanda ya ji kira daga yanzu ya daina.
Insha Allah.
Ya daina. Ƙasar ga ce mun ka sama gaba. Ƙasa ce mun ka sama gaba. Muna alfahari da kakinnan mu. Muna alfahari da ubannan mu. To ya kasance mu kuma ɗiyanmu da jikokinmu su yi alfahari da mu. Ka ji magana.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji wannan tattaunawa tamu da shi mai martaba Sarkin Musulmi na Junju, Muhammadu Bashir Haruna Hambali. Akan haka ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar ta yau, sai kuma lokaci na gaba idan mai kowa mai komai ya yarda, tare da kyaukyawan fatan in kunne ya ji jiki ya tsira, kamar yadda Hausa yake cewa, da kuma fatan al'ummar Nijar gabaki ɗaya za su rungumi wannan kira na magabatan ƙasa, su ba da himma, su tashi tsaye-tsayen daka domin kare wannan ƙasa tamu daga dukkanin makircin da maƙiyan ƙasar Nijar ke shirya mana na cikin gida da na waje gabaki ɗaya. Allah Maɗaukin Sarki ya kare mu, ya kare ƙasar mu, ya kuma ba mu nasara akan maƙiyanmu gaba ɗaya. A nan muka dasa aya ga wannan shiri, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komai ya yarda. Assalamu alaikum.